Fayanbaghi lil mu'min an yaslama wa yarda li muradillahi jalla sha'nuhu. Dan haka ya kamata ga mumini ya ainihin sallama ya kuma yarda da duk abin da Allah ya nufa a kan shi. Aure ne, ga wadda ka nufa ka aura, Allah ya nufa maka wance, ka ce Allah ya tabbatar da alheri. Kasuwanci ne, gidan zama ne, garin zama ne, makaranta ce, ko menene. Amma fa shi yasa ake so kai istikhara, kai sallah raka'a biyu da daddare ne ko da rana, kai addu'ar istikhara, ka roki Allah, Allah, wannan al'amari da zan tunkara alheri ne, ka tabbatar mini. Ya Allah, in sharri ne, ka kawar da shi, ka kawo mana alheri, kuma ka yarda mini shi. Shikenan sai ka sallama. So ɗaya ake istikhara, kuma istikhara kowa da kanshi yake. Ba a zuwa wurin wani malami a ce na zo wurin ka kai min istihara, tubbu ne. Istikhara da kanka za ka yi. In baka iya addu'a ba, zo a rubuta maka, ka zauna ka haddace ta, ka iya ta. In bata haddatu ba, in ka idar da sallar, riƙe ta kana kallon bakin kuru-kuru kana yi, ka faɗa wa Allah bukatunka. Malamai suka ce duk in ta gagara, yi da yaranku. Ina fata an gane. Amma dai babu wata istihara da za a ce na kai wa malam wane sunan yata a yi min istihara saboda Allah ya kawo mata wani sanata daga Abuja. A samu sanatan kuma a juyin mulki. To ba shi kenan ba, ta tafke. Ku ringa fatan alheri kawai.